'Yan uwa, barkanmu da kasancewa a cikin wannan karatu da muka fara, wanda ɗan uwa Zaidu Suleiman Shi'a ya fara, to sai daga baya kuma saboda dakatar da WhatsApp ɗin shi ya zama karatun ya tsaya har zuwa yanzu, insha Allahu. To da yake kuna tare da ɗan uwanku, abokin aikinku Mas'ud ɗan Masani Shinkafi, za mu ci gaba daga inda ya tsaya cikin iyawar Allah Subhanahu wa Ta'ala kafin Allah ya yassare mashi ya dawo daga cikin aiki. Kamar yadda ɗan uwa yake cewa, idan za ka shiga, ba a shiga ta Opera ko ta wani al'amari a kai tsaye. Za ka shiga cikin Chrome, ga ta nan, sai ka danna idan ka shiga. Da yake za ku fahimci wani abu kamar bai gama buɗewa ba. Insha Allahu, to za ku ga website ɗina da naku ƙila akwai bambanci, don ba ƙila ba haka yake rubutu muku ba. To a can nawa janibin idan kai haka za ka ga sauran ga sunan irin su blog, masu teach, view your blog, post, status, comment, earning, page, layout da dai sauransu. To dama ba ta nan muke ba, dama don dai gaya muku yadda za ku ga nawa ya samu bambanci da naku. Saboda kamar yadda za ku gani nan a sama, za ku ga an rubuta posting a naku kuma a jejjere, ba irin haka rubutu kai tsaye ɗin ba. To da yake ana magana akan posting ne, za mu je kan posting gabaki ciki gabaki ɗaya. A nawa zan danna nan. Idan ka je wajen posting, kamar yadda ɗan uwa Zaidu yake karantar da ku ɗin ne. Bayan ya gama buɗewa. Da yake shi website a farko kamar wuri ne na ajiye wasu abubuwa, kuma abubuwan kamar irin su hoto, document, application, rubutu da dai dukkan sauran wasu muhimman abubuwan da ake ajiyewa daga shekara 1 zuwa shekara 100 ko ɗaruruwa a nan gaba cikin iyawar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi posting a website ba kamar posting ba ne a Facebook ko a WhatsApp. In ma ka fi tsayuwa ka natsu, ya ma fi su sauƙi, sai dai zuwa shi a cikin tsare-tsare yana da tsaruka mabambanta a bayyane, ba kamar yadda Facebook ko WhatsApp suke ba. Idan za ku duba a tsari, za ku ga an rubuta Facebook title a nan wajen a cikin wanga ɗan akwatin inda za ku ga an rubuta Facebook title. To wajen post ɗin nan, to a nan ake rubuta headline. Kamar yanzu zan iya rubuta Ma'asuma Nigeria News Update. Yawwa. Gashi na rubuta. To kamar haka ne, to a nan wajen ake rubuta headline. Idan ka rubuta headline, idan kana buƙatar ka mai da shi baƙaƙe, ka mai da shi baƙi ya ƙara baƙi kamar yadda aka sa alamar star a WhatsApp. Idan aka sa star a gaba ko a baya sai ya koma baƙi. To idan ka gama headline, a nan ne inda ake saka headline, ba a cikin wanga inbox ɗin ba na ƙasa. A sama ɗin nan inda ka ga na yi rubutu, a nan ake saka headline ko me za ka rubuta a nan. Sai dai kuma a kula. A WhatsApp ko a Facebook ana sa headline manyan baƙaƙe. Amma ko ka yi headline a WhatsApp ko a Facebook, to a cikin website za ka yi headline da ƙaramin baƙi ne, ba da manyan baƙaƙe ba. Za ka yi shi da ƙaramin baƙi ne saboda a ƙaramin baƙi ake yin headline a website. Insha Allahu a janibin aikin jarida ne. Na'am. Sai kuma idan ka zo ka ce ina muku bayani akan idan kana son ka sa baƙi ko wasu abubuwa, to insha Allahu kamar yadda kuka ga wasu rubuce-rubuce na a ƙasan inbox ɗin nan, ga sunan tun daga inda ya faro HTML da dai sauran FTS da dai sauransu, ga sunan normal B I U ABC da dai sauransu, duk za ku fahimta. Na san wasu sun san wasu, wasu kuma sai an masu bayani. To idan kuka kula, kowane nan da matsayin abin da yake nufi. Bari mu fara da masu muhimmanci. To idan kana son ka sa waɗannan baƙaƙen, wannan abun ya zama baƙi ko ya yi girma ya yi baƙi, na'am, a cikin ƙaramin baƙaƙen ga, sai ka danna ga normal nan a ƙasa, an sa arrow a ƙarƙashin a gefen shi da ƙarshen shi da hannun shi na dama a ƙarshe. Sai ka danna shi ɗin, zai rubuto ma heading, sub heading, minor heading da kuma normal. Wato heading mafi girma a cikin rubutu ɗin wanda shi aka fi sawa a headline.
Sai kuma subheading, wanda shi bai kai ƙarancin, bai kai girman heading ɗin ba. Sai kuma middle heading, wanda shi ma baƙi ne zai ɗinka, amma dai bai kai girman subheading ba. Shi kuma normal, yadda rubutunka yake normal ba wani canji, shine dama. To sai ka danna heading. Ba za ka ga yayi baƙi a nan ba, sai in ka yi posting sannan za ka ga yayi baƙi ya kuma hikkar da abin shi wannan abin da kake son ya fiddo ɗin insha Allahu. To kamar yadda kuka sani, idan ka gama, idan kana son ƙara girman rubutunka, kana idan na B ga ta nan ta gaba, wanga kuma I zai yana nufin italic, wato yadda ɗan rubutunka zai gitta, U kuma yana nufin duk dai ga sunan ɗaya bayan ɗaya, ga sunan kowane da muhimmancin shi. Wajen A ɗin ga inda za ka sa ɗan kala, inda kuma za ka to dukansu dai ba inda shi dama kala inda ake sa shi, sai in kana son wani abu mai muhimmanci a cikin rubutunka sai ka ce wajen wannan kalar sai ka to dama an fi aiki da su wajen koyarwa ne da dai sauransu ɗin, ko wasu muhimman ana son a nuna wani abu ne. Idan kuma za ka gan su ga yanan, za ka an rubuta link, to a nan ake sa link. Za mu shigo nan a lecture ta nan gaba, za ku fahimci abin da ake nufi ɗin. Da kuma wani ɗan akwati ga yanan mai hoton dutse, shi kuma a nan ake sa hoto. Idan za ka ɗauko hoto, to a nan ake sa shi. Za mu kai can yanzu cikin lecture mu cikin iyawar Allah. Nan ko gaba bidiyo ne insha Allahu, a nan ake sa nan. Idan za ka ɗauko bidiyo, a nan ake sa. Duk da yake akwai matsala, idan ka ce za ka ɗauko bidiyo daga memorin ka, to ba zai buɗe ba, sai an ɗauko shi daga YouTube. Misali sai ka sa bidiyon a YouTube sannan ka yi searching ɗin bidiyon. Za mu kai wannan duk, za mu koyar da ku ɗaya bayan ɗaya cikin iyawar Allah. Shi kuma wannan cartoon ne. Idan za ka danna shi zai nuno ma duka sauran haruffa daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Zai nuno ma insha Allahu, za ga mai kai ɗin nan waɗannan da a sunan za ka gansu ga sunan. Arrow inda arrow arrow da kuma cartoon, duk abin da mutum ke so ga nan sai ya ɗauka ya saka. A ce in za ka danna nan da dai sauransu dai. Da fatan dai an fahimta cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala. To da yake abubuwan na da yawa, amma za mu bi abin daki-daki mu ga dai mun kammala su cikin iyawar Allah. Na'am. To yanzu za mu je kai tsaye a cikin da fatan dai kun fahimci abin da muka dosa a halin yanzu. Cikin abin da ya shafi waɗannan abubuwa ɗin da muka ambata sama ɗin da ƙasa. To shi kenan. Sai kuma a gaba duk ga sunan dai jejjere. To za mu je cikin posting. Shi kuma posting, inda ake posting, bayan ka headline, ka shirya headline ɗinka, ka duba ya yi kuma ya zama normal, sai ka dawo. A nan ake fara rubutu a headline misali. A duk rubutunka bayan ka headline ana buƙatar ka sa ma Asuma Nigeria News Update. Da sauransu dai. Kana ma iya yin yadda Ado Isa guda ka yi ya sa ɗan arrow nan irin haka, sai ka ɗan bashi space. Sai ka dawo ƙasa kuma ka sa arrow ɗin, sai ka bashi space, sai ka sa shafi domin kai da al'ummarka. Yauwa. Shafi domin kai da al'ummarka. Yauwa. Sai kuma ka sa number ID card ɗinka insha Allahu. Wato in 003 kake, a ID card ɗinka akwai jikin number ka. Ko wani ID card akwai jikin, akwai number mutum ta aiki. Mun san ko waye idan ka yi rubutu. A nan idan ka gama, can a ƙasan rubutun a can ake rubuta suna. Sai ka ci gaba da typing ɗinka da sauransu kamar yadda kaka gani dai ana yi. Abin da duk za ka rubuta, duk abin da za ka rubuta shi wannan waje yana ɗauka ɗin insha Allahu. Da fatan dai an fahimce ni. To idan ka ci gaba da rubutunka duka, ka ci gaba da rubutunka, rubutunka ya zo, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba insha Allahu. Kafin nan wajen rubutun ana buƙatar kafin ka fara rubutun ya zam ka zaɓi hoto wanda shi kanshi idan mai karatu ya gani to zai fahimci cewa tabbas wannan hoto da aka sa ya ma bayyana abin da karatun ke nufi kai tsaye. Kenan misali sai in je sai in duba in ɗauko hoton da ya dace. Hoton da zan ɗauka a yanzu shine yanzu yadda za ka ɗauko hoto, idan ka biyo layukan ga yadda na maka magana, za ka ga gaban link, za ka ga wani abu da ake ce ma wani abu da kake gani a Magic a kamar dutse a cikin shi. Ga yanan ɗan akwati ga yanan, sai ka danna shi.
Yauwa. Idan ka danna shi, za ka ga an rubuta choosing file ga yanan, sai ka danna choosing file. Idan ka danna choosing file, zai buɗe maka, sai ka shiga download a nan ƙasa. Idan da waya da ke aiki ɗin insha Allah. Idan ka shiga download, za ka ga hotuna kala kala, rishi rishi, amma za mu yi amfani da hoto na Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha. Kamar za ka danna shi, zai shigo, za ka ga wani abun ɗan akwati ɗin ga. Idan ka jira, ƙila network ne, zai cike, zai cike domin zai zo ne har ya cike. Idan ya cike, hoton zai bayyana. To dalili da network, saboda idan kun duba network ɗina baya ja, shine dalilin har yanzu ɗin. Ga yanan, to ya cike, sai ka ƙara danna hoton. Za ka ga wani circle ya hito ma hoton. A ƙasa ga yanan an rubuta add selected, sai ka danna add selected. To hoton ya bayyana. Zai bayyana cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kun gani? Hoto ya bayyana. To idan hoto ya bayyana a nan, na'am, to insha Allahu ka gani, sai ka yi abin da ya dace. Amma bari mu ƙara ci gaba, ba za mu ƙara ci gaba da lecture ɗin nan ba a yanzu, sai a karo na biyu. Da fatan dai yanzu an fahimci yadda za ka ɗauko hoto, yadda za ka yi rubutu a cikin website. Insha Allahu a karo na biyu za mu ci gaba da nuna maku yadda za ku yi har ya kai an yi rubutu, an saka link, an yi sauransu, duk da gyare-gyare da sauransu da saka label da abin da ya dace. Yanzu dai za mu bar shi a nan. Amma da yake za mu bar shi a nan, duk wanda ke rubutu, idan yana cikin rubutu sai ya ga bai ƙarasa rubutun nan ba, lokacin sallah ya yi ko kuma wani uzuri, ko kuma ba a rana rubutun shi ya kasance ba a rana ɗaya za a kammala shi ba. Ana yi ne daki daki. To idan ka zo nan, za ka ga saving, sai ka danna saving ɗin rubutun. Ba zai, za ka danna publish. Idan ka danna publish, ya yi posting, kowa zai gani. Amma idan ka danna saving, ka aje shi a draft wanda ba wanda zai gani. Kai ɗaya za ka gani, kai mai rubutun, sai wani wanda yake a matsayin admin. To insha Allahu a nan za mu tsaya a cikin lecture ɗinmu cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilahi ya kai ladar ga Shahid